To jama'a, kamar yadda kuke gani, wannan wani littafi ne wanda Kiristoci na ɓangaren ƙasar nan suka rubuta da Hausa, ma'ana suka rubuta shi da Ajami domin gurɓata addinin Musulunci. Wannan littafi ya ɗauki Attaura da Injila, ma'ana Bible kenan, suka rubuta shi da Hausan Ajami domin rinjayen mutane namu, alarammomi da sauran masu karatun addini, domin gurɓata addinin Musuluncin gaba ɗaya. Suna shiga da shi karkara, ƙauyuka, rugan Fulani da sauran gurare da suka san cewa ba wayewa, suna kai musu shi. Su kuma mutanenmu da zarar sun gan shi sai su yi tunanin Ƙur'ani ne, saboda yanayin tsarin da aka mishi, an mai rubutu ne yanda aka tsara shi, an mishi tsari ne kamar Ƙur'ani. Kuna gani a nan gurin gashi, kuna ganin yadda rubutun yake, gashi nan yanda bangon farko yake, kun gani an rubuta, gashi nan an rubuta. Waɗannan mutane dai sun zama azzalumai ta hanyar yaƙi da addinin Musulunci gadan-gadan. Tsakani ga Allah jama'a, sai mun tashi tsaye domin ci gaba da karatu da bincike da kuma gano hanyoyi da za mu daƙile waɗannan ɓarna da ke faruwa a cikin addini namu. Ku duba ku gani yanayin yadda rubutun yake, gashi nan wanda bai sani ba zai ce kamar ko Ƙur'ani ne. Wannan littafi dai gaskiya hatsari ne sosai kuma barazana ce ga addininmu da kuma 'yan uwanmu da suke gurare da dama. Ya kamata mu ci gaba da yaɗa irin wannan abubuwa domin 'yan uwa su gani su amfana, su gani su guje ma wannan abu. Gashi nan an kama shi ne a nan jihar Kano a garin Sumaila. Aka kawo ma wannan dattijo domin shi ma a yaudare shi ko kuma a rinjaye shi. To ga dai shi nan Allah ya tsare, an gano cewa ba Ƙur'ani ba ne kuma ba littafi ba ne mai kyau. Bible ne suka canza ta da Hausan Ajami domin ci gaba da gurɓata addinin namu na Musulunci. Allah ya kyauta, Allah ya kare mu, kuma Allah ya ci gaba da tabbatar mana da digadiganmu a kan addininsa. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan tasha namu mai suna Kunnen Kanawa TV. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, sannan kuma sai ku yi sharing. Allah ya sa mu dace.